Shekara 2 kenan ba labari. Muna fata Allah ya fito da shi. Ga mata, ga yara.
Babban abin da yake tayar min da rai shine Abubakar ɗa ne mai mutunci, mai tausayin mu. Saboda haka kullum ina tuna shi, irin al'amuran da suke yake mana na lura da mu. Akwai abubuwan da aiki na gani.
Gaskiya ba wani bayani tun daga lokacin har zuwa yau, ba wani labari takamaimai za mu ce tun ranar da aka ɗauke shi har kawo yau ba mu da labarin inda yake.
To a gaskiya tun da wannan abu ya faru ba wata hukuma da ta yi mana magana. Illa dai mu mun yi musu magana. Duk hukumar da ya kamata mu tuntuɓa a rubuce ne da kuma alfarmance, duk mun yi bakin ƙoƙarinmu. Amma har yau ba wani bayani, ba wanda ya kira mu ya ce ga halin da ake ciki.
Ba ƙaramin tashin hankali ko rashin natsuwa muke ciki ba, amma ba yanda muka iya, ba kuma yanda za mu yi. Tunda idan irin wannan jarabawan ya same ka, ba yanda za ka yi. Kawai muna fata kuma muna roƙon koyaushe Allah ya kawo mana mafita.
To da ɗumi-ɗumi dai gaskiya sun dinga zuwa, amma dai nan daga baya gaskiya sun kwana biyu ba su zo ba.
Eh to, da farko muna samu kuma suna nuna mana kulawa sosai. Ba zan ce yanzu ma ba ma samu ba, amma ba kamar yadda suke yi da farko ba.
Kuma akwai wani abu kwanaki can da ita ƙaramar 'yar wanda ta ba mu mamaki. Saboda ina ganin watanta 8 lokacin da aka da haihuwa aka ɗauke shi. Sannan kawai uwar take ce mana ta ce tana so ta yi magana da abbanta a waya. Shi ne sai ta kira ƙanin shi. To da ta gaya mishi sai ya ce to a ba ta waya, a ba ita 'yar kenan ƙaramar. Aka ba ta suka yi waya, da suka gama waya ya kashe waya. Sai ya sake fasa ma uwar kuka ta ce ita ba wannan abban take nema ba, ita abbanta take nema.
Yakan tuna da shi saboda shi mutum ne wanda bai san wani abu da zai taɓa mu, bai san ya ga mun gaza. Duk abin da yake ya sa a gaba kullum in ya zo nan ya tambaye mu menene matsalar mu, me ya dame mu. Irin duk abin da muka faɗa mishi wanda yake yana da ƙarfin yi yana yi, ba mu ba har 'yan uwa.
Hanifa ita take da wayo kuma ita ta shaƙu da shi sosai suka saba a lokacin. Amma ita tana da ɗan juriya da dauriya kaɗan saboda ba ta son ta ga hankalina ya tashi. Ibtisam yanzu da take ƙarama abin ya fi damunta saboda koyaushe tana tunanin ko tana tambayan, kullum tana cikin tambaya ne yaushe abbanta zai dawo, in kira mata abbanta a waya ko tana son ta ga abbanta. Kusan kowa in ta gani tana tunanin shi ne. Tunda so da yawa in ta dame ni sai in nuna mata hoton shi in ba ta haƙuri. Babu wani labari ko wani abu don wayan shi ma SIM ɗin shi, Glo SIM ɗin shi yanzu akwai wata da take amfani da shi. Ban san abin da zai tayar min da hankali, ban taɓa kira ba saboda akwai waɗanda suke kira da yawa. Tunda aka faɗa mun na ce dama ina kira, amma daga yanzu ba zan sake kiran lamban ba gaskiya.
Magana Abubakar dai babban magana ne. Muna dai fata Allah ya fito da shi. Ga mata, ga yara, ga ba waya ne. Allah dai ya fito da shi. Kawai shi kenan.
Fata na ai kullum ba zai wuce cewa in gan shi an sako shi ya dawo ba. Kullum. Don ka ga da can asali baban shi, shi ba ya yarda ya bar waya ta kwana a kunne. Amma tun ranar da aka ɗauke shi, ina tabbatar maka har zuwa yau ɗin nan kullum ya ce saboda sai ya ga kamar za a kira shi a ce ga Abubakar ya dawo.
Addu'a muna nan muna yin ta dare da rana, safe da yamma. Muna yi, muna sa 'yan uwa suna yi, muna sa sauran almajirai da muke tare da su suna addu'a Allah ya kuɓutar mana da wannan yaro duk inda yake, kuma duk inda yake Allah ya sa yana cikin aminci. Wannan addu'o'in da muke yi ke ta.
Amma ina roƙo da wanda ya san inda yake, da wanda ya san halin da yake ciki, da wanda ya sa aka yi, da wanda ya yin, da wanda ke tare da shi, muna roƙon su don Allah, don san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi haƙuri a yafe mishi wannan al'amari, a yi haƙuri a yafe mishi. Kowane ne ma ya saɓawa, kowane ne ya saɓa, don Allah a yafe mishi.
To gaskiya abin da zan faɗa kullum, saƙon da nake son in faɗa shine muna roƙon duk wanda yake da iko, da wanda zai iya, da wanda yake da hannu ko wani halin da zai iya ya taimaka mana, su tausaya mana da yaran da iyayen shi da 'yan uwa duka da abokanan arziki, su tausaya mana su dawo da shi. Har yanzu muna sa rai, ba mu taɓa fidda rai a kan shi ba. Kullum muna sa rai insha Allah wata rana zai dawo.